Mutane su yi ma kansu karatun ta natsu. Menene karatun ta natsu? Kai shi Tinubun ga waye duniya? In ka san ko wane ne, sai ka san da wa kake faɗa. Ku ma kanku yanzu a ce jaki ya kada mutum, to dauran ka ɓace ɗaukar za ka yi ka kada shi.
Gaskiya. Ba zai yiwu ba.
Kai ma ka zam in jaki ya cije ka, ka cije shi, kai ka zama da irin mutum.
Jaki kai ma.
To mi Sheikh Jafar ya faɗi, Allah shi ƙarshen rahama, babban malami ne Najeriya. Kanu ya kashe shi, sa an ka a kashe shi saboda huɗu ba ya yi, ya ce gwamnan Lagos wanda a Tinubu ya ce ko kashe shi ya shahadi ga lokacin.
Gaskiya ne.
Saboda ya ce ba ɗa ba ne, ya zama Amerika, ya yi taksi Amerika, ya yi barciya iri-iri Turai, babu balshe na duniya, iskanci da lalata ta duniya wanda bai yi ba. Ya zo ya kulla da 'yan daba Lagos, kowa sa wannan tarihi.
Haka.
Ya yi ƙungiya tashi ta daba, in baka tare da shi ba sa abin da ke faruwa ba. Amma Sheikh Jafar wa'azin shi rana wanda ya ce wanda duk ya kashe Tinubu ga lokacin yana gwamnan Lagos, ya ce kawai ya san da Allah ya bashi aljanna saboda ya kashe babban kahiri cikin duniya, ya kashe babban malalaci cikin duniya.
Haka. Haka.
Wa'azin na nan Sheikh Jafar ya faɗe shi, kuma bayan lokaci Sheikh Jafar Allah ya mai cikawa, kuma hannu ya kashe shi yana tsakan ba da sallah.
Haka. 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 Muna
Kenan menene za mu haɗi ga yanzu wanda 'yan Najeriya waɗanda da nake gaya ma, na ce ma don kaga jaki ya shure ka, in ka shure shi kan rama ka zam
jaki kai.
To don mi malamai da sun ci arziki na Niger, waye san su ma Najeriya nan mun ka karrama su, mun ka mutunta su, har aka kai sun kai gaisuwar shugaban kasa, wai su za su zakwa su je riga don sun zama 'yan shan miya.
La haula wala quwwata illa billah, duniya ta tashi.
Amma ni ban ganin laihin kowa, laihin 'yan Niger nake gani, saboda mun gada kirki. Kirkin namu da yawa shine mai marigayi shugaban kasa Bare ya ce turobo turoko.
Haka. Wannan haka take.
Mu 'yan Niger kashi 80 ba mu san ciwon kan ba, ba mu san me muke so ba. In malamanmu ne, mu rena malamanmu, mu so malaman wayansu. Yanzu ga su suna mana walakanci. Ba a ganin kima sarakunan mu, amma ana ganin kima sarakunan wata ƙasa. Ba a ganin kima ma'aikatan mu. Yau in motar ka ta ɓace sai a ce sai ka kai ta Sokoto ka gyara. Don mi mu kanika mu ba su gyarawa? Don mi noman mu muna jira sai mun siyo tomati daga Sokoto? Don mi zai kasancewa ana zakko ana zancen yaren Hausa, kalmar Hausa? Dan Nijar ne ya yi tsaye ya ce dole dole sai an kawo Hausa, sai an kawo Islamic study, karatun musulunci a cikin jami'o'i a 82. Professor Hambali su sun kai shi a 82 University in Lagos, sun ka dodon ga 1991 sun ka kawo nan Sokoto, suka ce sai an karanci musulunci cikin jami'o'in Najeriya. Yan Nijar ne ma su suka kawo, suka ce sai an karantar da yaren Hausa cikin jami'o'in Najeriya. Yau zai kasancewa arewa mutane suna mancewa da alaka ta arziki da ta haɗa mu, da alaka ta al'adu da ta haɗa mu, da al'ada ta zumunci ta haɗa mu. To mu al'adun Nijar, abin da ake so shi shugaban kasa ke so shi kwatanta ma mutane shine ku gane mutum biyu wa da ƙani sun samu saɓani, ƙoƙari aka a shirya su. Kai wa baka da gaskiya, yarda ban da gaskiya, ka ce to ban sakewa, shi ne ake so gare ka ba. Kai na kuskure,
Wannan haka ne.
ba ni sakewa. Tun da ni an ka koya mun tarbiyyar da aka koya muna, wace tarbiyya ce? Tsohin shugabanni, tsohin sarakuna, tsohin masu kuɗi na namu da na Nijar da na Najeriya, menene suka ba mu tarbiyya?
A girmama su duka.
Tarbiyyar da sun ka ba mu, sun ka ce dan mu yarda wani ya raba mu. To yanzu wani ya shiga, kuma Nijeriya ta yarda wani ya shiga tsakaninmu da ita.
Ita ce kuma Faransa.
A ce wai babu tashi hankali, ku ta Gingu, matsayina da basarake na ƙasar Gingu, ku ta ku gani in suka ka hari cikin Nijar, ko masu kai da gudu su koma cikin Najeriya. Sun hoshe pipeline so biyu. Turan da shugaban ƙasa ya yi magana, ka ɗauka daga Malanville Gaya har zuwa Difa, ai kaga an yi shiru saboda an bayyana.
Sun yi shiru
Yanzu ana nan ana kwankwanto kwankwanto, amma duk ba su a matsala ba. Matsala na nan tana cikin gida, tana nan cikin gida tsakaninmu. In kana neman manyan munafukai waɗanda suna ganin ci gaban ƙasa, su zo suna zakwa suna mutane lalata, ana ba su kuɗi suna zakkuwa.
wanda ba san ciwon ƙasar.
Menene kuɗi?
Da ta ƙasa.
Menene kuɗi? Za mu mutu mu bar su, mu bar mu ɗiyan mu tarihi, mu bar su hannu mu cikin lalata.
Haka.
Yau ƙasar ga a ce wai ka damana ta yi kyau, abinci an same shi, wai a ce buhun hatsi ga yau yau akwai inda ake saida shi ka 30, ai ban gode ma Allah ba. Saboda turawa sun ba da kuɗaɗe, an ba mu na haukan 'yan kasuwa sun saya hatsin na duka cikin kasuwa. Talaka da kuɗin shi na neman hatsi babu. Azumi in ya zo, in ba a riga kai ba tun yanzu, azumi zai zo, buhun hatsi zai kai shi ka 40.
Waɗanne mutane ne ke kasuwanci Nijar? Waɗanne irin shugabanni ne gare mu, sarakunan gargajiya? Kuna kallo ku, ya kamata ku ɗauki mataki saboda talakawan nan Allah ya ce za mu tashi gaba gare shi. Duk wanda bai yi adalci ba, in dai shugaba ne, ya tashi daga mai mulki, fada shugaban ƙasa, minista ne, DG ne, sarki ne, mai shiya ne, alkali ne, juji ne, Allah ya ce in dai baka adalci ba cikin lokacin da na baka, to rattashin kiyama, wurin gudun kiyama, kai zaka tashi cikin sarka. Shugaban kasa mai doshi ya huɗu wannan magana, ya ce to mu kyautata mu kanmu.
Haka ne.
Malamai, ku kyautata niyyarku, saboda ba zakkuwa ba a zo ana cewa declaration, ina malami, ina declaration. Malami abun da aka san shi ya kyautata niyyar shi tsakanin shi da shi da Allah, shi ce Allah ka tsare mu ƙasar mu, saboda ba mu da ita ko ina in ba ita ba, cikin ta muke rayuwa. Shi aka tambayi malami, saboda malami in baka huɗu gaskiya ba, abun da aka tambaye ka, ka huɗu kat abin da littafi ya ce, ni Allah ya ce, shi aka tambaye ka ka faɗi. In ka faɗe shi kuma ka yi addu'a, Allah ya sa ƙasar mu kwanci hankali ba tare da an roƙe ka ba.
Haka ne. Muna godiya.
Ba tare da an roƙe ka ba za ka roƙe Allah gari na zauke. To duk matsalar da muke samu cikin Nijar ita ce muna huci.
Haka.